Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin kwamfuta, wanda muke kawo muku a wannan channel tamu mai albarka mai suna Esman TV, da muke kawo muku videos da suka shafi yadda ake koyar da kwamfuta, da yadda ake amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, da kuma yadda ake wato online business da dai sauransu. So idan sabo ne kai a wannan channel tamu, ka taimaka kai mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kai mana liking, saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wasu sababbin sirrika da suke taimakawa mutum wajen searching a wato internet. Idan kana so za ka yi searching ɗin abubuwa, so insha Allah waɗannan abubuwa za su taimaka maka sosai ka samu sauƙi wajen neman abin da kake nema. A misali, in ka shiga wajen searching ɗin nan, za ka iya rubuta, a misali muna so za mu rubuta kalma. So idan ka rubuta kalma ba daidai ba, a misali zan rubuta international. So kun ga na rubuta ta ba daidai ba, so da ka yi searching, so za ka ga Google sun nuna maka ainihin kalmar, gata a nan. So wannan abu na farko kenan, wannan yana matuƙar taimakawa a wajen search engine. So ko da baka san kalma ba, kawai ka rubuta ta yadda ka santa. So insha Allahu Google za su gyara ma ita, za ka ga ainihin yadda kalmar take, kawai sai ka je ka duba ta. Idan meaning ɗinta kake son ka sani ko wani abu, so insha Allahu za ka ganta. So wannan kenan wato abu na farko. So sannan kuma akwai wasu abubuwan da yawa wanda bayan wannan, wanda za ka yi searching ɗin kalma ko word, ba sai kalma ba, ko da wata word ɗin ce ko wani wato wata magana haka kake so ka yi searching, insha Allah in dai ka zo ka rubuta ta, ko da baka rubuta daidai ba, insha Allah Google za su gyara maka. In ka zo ƙasa za ka ga wato abin da kake nema. So sai kuma wato abu na gaba, kamar a misali kana so za ka nemi wato kamar dai a misali bari mu rubuta online business. So kana so ka samu wato su baka a online business ɗin me kake nema. So kawai za ka iya rubuta plus a misali a gaba, sai ka rubuta me kake nema a online business ɗin. So za ku ga na sa online business idea. So a misali ina so duka abubuwan da nake buƙata na online business ɗin nan da zan yi searching, ideas nake buƙata. So wannan shi ma wata hanya ce da Google za ka taimaka maka wajen samo abin da kake buƙata da wuri. So za ku ga duk abubuwan da za a watso min zai zama na ideas ne, tunda na riga na rubuta plus ideas. So ɗaya daga cikin kenan hanyoyi da ake bi da su wajen searching a Google. Za ka iya rubuta plus, sai ka sa abin da kake nema a gaba. Bayan ka rubuta abin da kake nema, idan kana so ka samu wani specific abu wanda ya shafi wannan abin, kawai sai ka sa plus a gabansa, sai ka sa plus, sai ka rubuta abin a gaba. To insha Allahu za ka ga Google sun rubuto maka su wato ainihin exactly abin da kake nema. So bayan wannan sannan kuma akwai wata hanya da ake bi wacce idan kana neman wato wani type of file haka, a misali a online business ɗin, sai ya zama, bari mu ga da me za mu ƙara yin misali ne. So online business ɗin dai shine a raina, so ina ga da shi za mu ƙara shiga. A misali muna so za mu shiga mu searching na online business, amma kuma muna son mu ga PDF ko kuma hotuna ko dai wani docs haka. So a misali in PDF muke so, kawai sai mu rubuta PDF a gaba ko mu sa plus PDF. So insha Allah za ku ga duka Google sun watso mana abubuwan da suka shafi iya PDF, tunda mun riga mun rubuta PDF. Idan kuma a misali hotuna kake so ka gani, wanda kana so ka ga abubuwan online business amma na hotuna, kawai za ka iya rubuta JPG. So za su watso masu insha Allah na hotunan JPG ne. Idan PNG ma kake so, haka zaka sa. Idan wani format ɗin ma kake so, haka zaka sa. So za ku ga yanzu nan duk wanda na shiga nan za ku ga hotuna ne. Za ku ga gashi nan wani hotunan guda 7,000, 70,000, dubu kaza, duka hotuna ne da suka shafi online business. Sannan haka ma idan abin da kake nema ba hoto bane, a misali kana son document ne, so kawai za ka rubuta docs. Wato in ka rubuta online business, kawai sai ka rubuta DOCS. So za ku ga Google sun watso maka duka wato document ne. So waɗannan abubuwan suna taimakawa sosai wajen search engine, mutum ya yi searching ɗin abin da yake nema da wuri ba tare da ya ɓata lokaci ba. So idan ma so kake ka samu wato wani rubutu ba docs ba, a misali wani writing haka da aka yi ko dai wani abu, so duka in ka rubuta online business ɗin nan, idan shi kake nema, so sai ka rubuta, a misali za ka rubuta essay writing. Idan abin da kake nema na essay writing ne, kawai sai ka rubuta abin da kake nema a gaba. So insha Allah za ka ga duka abin da za a watso maka Wanda suka shafi wannan abun ne da ka sa a gaba. So bayan nan sannan kuma akwai wasu abubuwan da ake amfani da su, kamar a misali wato quotation mark da kuma wannan wato semicolon. Wannan ya take da suna ne? Wannan comma ɗin nan dai mai guda biyu. So ita kuma ana amfani da ita ne wajen specific abu da kake so ka samu information a kansa. So bari mu goge na online business ɗin nan, sai mu shiga, sai ku ga wancan. Wato a misali dai online business ɗin za ka iya amfani da wannan, ya take da suna, wannan exclamation comma ɗin nan. So in ka sa ta, ita ma duk kusan ɗaya ne, ko ka sa wannan ko kuma ba sai ka sa ta ba, ko baka sa ta ba, za ku ga abubuwan da zai watso ma. So duka za ka iya amfani da wannan, za kuma ka iya amfani ba sai ka yi amfani da ita ba, kawai ka rubuta abin a gaba, ba sai ka sa wannan dot dot ɗin guda biyu ba. So bayan nan sai abin da na fara muku magana a baya, wato idan kana so ka nemo abu specifically, kana so ka ga information akan abin, kuma baka so a turo maka abubuwa da yawa, ko kuma kana neman wani website wanda kana so ka ga duk wani abu da yake alaka da shi. Bari mu gwada da Sman TV. A misali in ka rubuta Sman TV haka, ka sa shi a cikin wannan quotation ɗin, so kai searching a Google, so za su watso ma duk wani abu da ya shafi wato Sman TV. Za ku ga ga YouTube channel ɗinmu na Sman TV gashi nan. Za ku ga ga wani IMD ne ma shi ma gashi nan, akwai wani series da ake Sman TV. Sannan za ku ga ga shafinmu na wato Twitter shi ma. Sannan in muka yi ƙasa, za ku ga ga Telegram contact ɗinmu nan na Sman TV. Sannan za ku ga a ƙasa ga wani community nan da muke da shi, shi ma na Sman TV. Sannan za ku ga ga wato pejinmu na TikTok shi ma gashi nan Sman TV. So idan kana so ka samu wato information akan wani website ko wani abu haka, so in ka sa shi a cikin quotation ɗin nan, so insha Allah za ka ga Google sun watso maka duk wani bayani akai. So za ka iya gwadawa da kowanne abu kake nema, kawai dai na yi muku misali ne da wannan Sman TV. So duk abin da ka sa in kana nema, insha Allah za ka ga ya fito, kamar yadda muka yi misali da Sman TV ɗin nan. So kawai abin da za ka yi, sai ka sa abin a cikin quotation. So a misali bari na ƙara C ku gani. So akwai website ɗinmu da muke da shi, shi ma Sman TV, amma shi da C a ƙarshe. So shi isa za ku ga ɗazu bai fito ba. So idan site ɗin da kake nema ko abin da kake nema suna da website, suna da social media, dukka za ka gani. YouTube za ku ga Google sun watso maka su. So shine amfanin sa wannan a search engine. Idan zaka nemo bayanan abu, zaka sa shi a cikin wannan quotation ɗin. So insha Allahu zaka ga sun watso maka su gaba ɗaya. So sai abu na gaba, wato idan kana neman site, wato baka san sunan site ɗin, website ɗin ba, amma ka san sunan su, su kuma baka san wato ainihin wato link ɗinsu ba na website ɗinsu, so kawai zaka iya rubuta site a Google. In ka rubuta site, sai ka sa wannan ɗigo-ɗigon guda biyu. Kawai a misali kana so ka san website na BBC, amma ka san sunan su BBC, so kana sa shi, insha Allah za ka ga sun watso maka ainihin website ɗinsu. Ko da suna da wani website ɗin daban-daban, so za ka gan su, za ka ga duk sun fito. So wannan ana amfani da wannan kalmar site ɗin idan kana neman website, baka san ainihin website ɗin ba, amma ka san sunansu, kawai sai ka rubuta site. To kana nuna wa Google cewar wannan BBC ɗin website ɗin su kake nema. So da ka rubuta site, su kuma Google za su watso maka website da suke a ƙarƙashin wato abin da ka sa. A misali idan ka sa Google, so za ka ga duka wannan website ne da suke ƙarƙashin Google, wanda idan ka sa site, ka sa abin da kake nema a gaba, so search engine ɗin zai san cewar ga abin da kake nema, wato specifically abin da kake nema abu kaza ne. Yawwa, sai kuma wajen nemo wani website da yake da dangantaka da wani website. A misali kana son ka ga website ɗin Facebook da wanne website ne suke da relating, so za ka iya rubuta site ɗin a farko. A misali bari mu misali da Facebook, sai ka rubuta Facebook, to kawai sai ka rubuta wannan abin, wannan ɗigo-ɗigon guda biyu, kawai sai ka rubuta related. So idan ka rubuta related, so search engine ya san abin da kake nufi, kana so duk wasu website da suke relating da Facebook ka gansu. So yanzu bari ku ga mu scrolling ƙasa, za ku ga website ne waɗanda suke da relating da Facebook, wato suke irin aiki irin na Facebook. So wannan ina ba ku misali ne fa da Facebook da wani Google da nake sawa da BBC, to duk misali ne. So idan kana neman wani website, kana so ka ga wanne website ne suke kamanceceniya da su, so ga abin da za ka yi.
So a misali, kana so ka san wanne website ne suke da alaƙa da TikTok ko kuma suke irin aiki irin TikTok, kawai sai ka rubuta TikTok, sai ka rubuta wannan abun guda biyu, sai ka rubuta related. So za ku ga website ga su nan, za ku ga nan 25 apps like TikTok. So idan kai scrolling, za ka ga duk application application ne, ko in ce social media ne waɗanda suke kama da TikTok, ko in ce waɗanda suke aiki iri ɗaya da TikTok, duka su za ka ga an watso maka. So waɗannan su ne abin da za mu yi magana a kai. Sai kuma wato abu na ƙarshe, wato muhimman abubuwa wanda su already akwai su a rubuce a jikin wajen search engine na Google, wanda za ku gansu a nan ƙasa. Za ku ga, bari mu goge wannan, mu rubuta ainihin Google ɗin, wanda automatically in ka shigo wajen search engine na Google, daman home page ɗin Google ne zai fito ma. So bari mu koma ainihin home page na Google. So a nan ƙasa za ku ga na farko an rubuta all, sai nan da aka rubuta image. So amfanin nan gurin, idan kana son hoto, duk abin da ka rubuta a gurin da rubuta Google ɗin nan, so in ka zo duka hotunansa za ka gani a nan. So kun ga waɗannan hotunan duka na Google ne, wanda suka shafi Google. So abin da ya sa kuka ga wannan hotunan na Google, saboda na rubuta Google a sama, so duka hotunansa zan gani. Idan ma videos ne da aka yi akan Google, in ka taɓa nan ka rubuta abin da kake so a sama, sai ka rubuta, sai ka taɓa wajen videos ɗin nan, so duka abin da zaka gani videos ne. Kun ga nan duk ba wani abu sai bidiyo, duka bidiyo bidiyo za a turo maka. Haka ma idan labarai kake so, in ka rubuta abin da kake so a sama, sai ka rubuta, sai ka taɓa news, to duka abubuwan da za a kawo ma wanda suka shafi labarai ne, latest labarai akan wannan abin. So na yi muku misali ne da Google, za ku iya sa duk abin da kuke so. Idan ma map ne, ka rubuta wata unguwa ko wani gari ko wata ƙasa, kawai kana taɓa map ɗin nan, za ka ga wato search engine ya kai ka direct, ya nuna maka location ɗin wannan ƙasa ko wannan guri ko wannan abu da ka rubuta. Sai kuma bayan wajen maps, bari dai mu bar shi a Google ɗin. Sai kuma wajen maps, za ku ga bayan map akwai wajen books. Shi kuma duk wani littafi da aka rubuta da ya shafi wannan abu, kana taɓawa za ka ga wato Google sun sako maka shi. So waɗannan za ku ga duk littattafai ne, tunda mun taɓa books. To waɗannan littattafan duka an rubuta su ne akan abin da ya shafi Google. So idan kai ma wani abin ka rubuta, za ka ga littattafai da suka shafi wannan abin. Idan ma web ne, duk wani abu na website ko wani web browsing ko web wani abu da ya shafi wannan abin da ka rubuta, duk za ka gani. Sai kuma a ƙarshe za ku ga inda aka rubuta more. So wanda in ka taɓa shi, shi kuma finance ne. So idan abin da ka rubuta, kalmar da ka rubuta, ko wani guri ko wani abu da ka rubuta, za ka ga wato abin da yake financing akan wannan abin. So wannan su ne wato abubuwa da suka ja hankalina, na ce bari na yi wa mutane wato bidiyo a kai, saboda a samu sauƙi wajen yin browsing, musamman ɗalibai da 'yan kasuwa da waɗanda suke so su iya online business sosai da dai sauran abubuwa. So insha Allah in mutum ya shigo, zai samu ilimi sosai ta wannan ɓangare da zai shiga ya yi searching ba tare da ya sha wahala ba. So a nan zan dakata da bidiyon, sai kuma wani lokaci. So idan sabo ne kai a wannan channel tamu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing, saboda hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amin.